Sura mu san me muhimmancin kunya. Don ba abu ne da muhimmanci ba, don ka rasa shi ba da komai. Ka san me kunya a rayuwar ɗan adam? Malamai sun bayyana me ma'anan kunya kamar yadda Imamun Nawawi ya kawo a Riyadus Salihin. Yace abinda malamai suke kira alhaya'u, yace khuluqun yab'athu ala tarkil qabihi wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqqi. Shikenan. Yace abinda ake nufi da kunya wata ɗabi'a ce da mutum zai samu a zuciyarsa. Wannan ɗabi'ar tana ingiza shi, tana zaburar da shi wajen barin dukkanin abu da ke da muni. Shine kunya. Duk abin da bai da kyau, magana ce, aiki ne, kallo ne, in dai abu ne da bai da kyau, kunya takan hana ka yi. Sannan kuma wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi man lahu fi haqqi dhil haqq. Sannan kuma kunya ita ce take hana ka ka tauye haƙƙin mai haƙƙi. Kunya za ta hana ka mu aiki mai muni, sannan kuma za ta hana ka tauye haƙƙin mai haƙƙi. Wani haƙƙinsa shine ka girmama shi. Kunya shi ta za ta sa ka girmama shi. Ka san baka gaishe shi ba a matsayinka na babba da kai, ai rashin kunya ne, ai ka tauye haƙƙinsa, ko ba haka ba? Kunya ita ce za ta sa ka kula da lafazin da za ka faɗa, saboda in ka faɗa yanda ba bai dace ba, za ka cutar da wasu, ran wasu zai ɓaci. Kunya zai hana ka. Kunya ita ce za ta hana ka wannan. To wannan shi ake cewa kunya. Malam Ibnu Rajab Alhambali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam yace kunya yakan iya zuwa a gida biyu. Wasu sun raba shi gida biyu. Akwai wanda ɗabi'a rayuwarka ce ta tashi a haka. Wanda za ga tun yana yaro sai ga Allah ya gadon masa wannan ɗabi'ar. Wallahi tun yana yaro zai ga yana da wuya iya kallon idon mutum, sai ga kuma sai ya tashi a haka. Yace kuma akwai muktasaba, akwai wacce kakan iya ɗabi'antu da shi, da ba ɗabi'a ka bace. Ce wannan da za ka iya ɗabi'antu da shi shine ka karanta ayoyin Allah, dokokin Allah, karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarbiyan addini gaba ɗaya. In ka ƙoshi da shi zai koya ma kunya. Idan Allah ta'ala, wanda shine mahaliccinmu, a cikin Alƙur'ani zai ba mu doka, zai gaya mana kaza, amma Allah ta'ala sai ya zaɓo mana lafazin da ba mai karantawa ya ce kash. Alaƙa tsakanin namiji da mace, ya ce aula mastumun nisa. Me lamastum ko lamastum, kamar yadda kamar sai kuka taɓa mata. Kaga shikenan an wuce. Kai ka fahimta ba tare da ka ji ƙazantan abun ba. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Kalmar da za ta bada abin da ba da kyau, kunya ta hana ku faɗa mana. Da sauran irin waɗannan kalmomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam misalai na da yawa akan wannan. To saboda kunya za ta gadan maka wannan.